Kawai wanda ya fito. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Caller, sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Sidi Bashir Sani, ina kiran ku daga nan Iraki.
Okay, masha Allah. Sidi Bashir Sani da kasan Iraki. To, bismillah.
To, da farko Sarki Zaki, ina muku barka da wannan lokaci.
Muna amsa.
Sannan Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ina mishi barka da wannan lokaci.
Masha Allah.
Kuma yanzu muke jin wannan ibtila'i ya faru, Ubangiji Allah ya tsare ya mai da alkhairi.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Sarki Zaki, ni ba ɗan Ashabul Kahfi ba ne, amma ɗan uwansu ne, masoyinsu. Saboda ni ɗan Shi'a ne.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma wannan karatu da Malam Musa Yusuf ya zo yayi, kaman a bayanin shi na fahimta ya taskace shi ga ɗan Ashabul Kahfi, amma kila tunda da bakin shi ya ce dama mun yi maja, babu laifi idan na tofa bakin albarkaci na, idan ya yi izini kenan.
To.
Idan kuma ya taskace kuɗin daga bakin su ke so yi, to sai in yi shiru.
To, bismillah.
Yana so ya ji ya bani ijazan in yi magana akan maudu'in ko kwa dole sai ɗan Ashabul Kahfi?
Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah.
Amma ɗaya kafin ya magana, sarki. Malam, ka fara bin program ɗin nan, ka san kadiyar da muke tattaunawa?
Na san me yake tattauna tun daga farko har ƙarshe.
Yawa, to in ka sani, matsala ce guda uku kawai yanzu muka ɗauka. Matsala biyu, Abu Jabbar ya ce babu inda wanda ya sani ya bayani, mun kawo. Matsala ta uku ya faɗa, ya ce akwai, na ce babu. A matsayinka da ka faɗa ka ce kai masoyinsu ne, dama na ce kun yi maja, kuma alhamdulillah da ka faɗa da bakinka cewa iya akwai majar. Abin da kawai nake so shine, shin da gaske abin da ya faɗa ya ce Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas yana da hadisi a Bukhari, akwai? Eh?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, bismillah caller.
To Sarki Zaki, zan so Malam Musa kamar yadda aka bashi lokaci magana, da Allah ku dan ba mu lokaci kuma ya saurari ni domin a fahimci me zan ci.
To, bismillah. Bismillah.
Na farko kafin in magana akan hadisin Umar bin Sa'ad, ai matsaloli guda biyu malam ya kawo. Na farko akwai abubuwan da Malam Abdul Jabbar ya ce babu su, yanzu Malam Musa ya zo ya karanto littattafai rututu ce duka akwai su. Sannan daga baya kawo matsalar hadisin da malam ya ce akwai shi, kuma yanzu yake cewa babu shi.
Na'am.
To zan fara daga na farko ɗin. Na farko, Sarki Zaki, ka riƙe wannan kyau domin kai wakilin masu sauraro ne.
Na'am. Na'am, na'am.
Wannan da'awar da Malam Abdul Jabbar ya yi na cewa Abu Yunus Dausi da Abubakar bin Salim cewa babu su. Malam Musa ya kawo littattafai ya ce akwai su, bai yi komai daga ciki ba. Har yanzu da'awar Malam Abdul Jabbar tana nan domin babu su din. Kila Malam Asadu Sunna bai fahimci karatu ba ne ba, kuma bai fahimci abin da Malam Abdul Jabbar yake so a tabbatar ba.
Okay.
Malam Abdul Jabbar ba yana cewa a kawo mishi littattafai da suka faɗi wane ne Abu Yunus da su suka faɗi sunan shi a kaza da kaza ba, wannan yake bayani ba. Abin da yake nufi tarjama yake buƙata, domin shi da kanshi ya ce majhuli ne. Tarjama sa ake so, wane ne shi, ba wai an ambace shi a littafi kaza, an ambace shi a littafi kaza ba. Inda
Da Allah idan ya ka ji, da haka ji, malam sarki ne sunansa.
Da malam ta yi karanto Musulun ya
Sarki ne.
Assalamu alaikum. Malam, malam, ya kula sunanka.
Dan Allah kada ka katse ni, dan Allah kada ka katse ni.
Wallahi ban kace.
Kai haƙuri.
Wallahi ban kace.
Kai haƙuri in dokar Allah.
Duban da nuna yake tsaye, duban da nuna yake. Wallahi ban kace ka ba.
Ba shi ya sauka.
Sunanka yake tambaya, ya waya sunanka?
Sunana na faɗa daga farko, Sarki Zaki, kaji.
Ya kuri, na manta, wallahi ba sha kaina, ya kuri.
Da Allah malam wannan ya ka ji sunansa, da Allah malam Sidi kake ko?
Eh, Sidi, ya ku bari ya ci gaba. Okay. Bismillah Malam Sidi. Bismillah Malam Sidi. Bismillah.
Yawwa, abinda Malam Abdul yake faɗa shine su wayannan ruwat ɗin da ya kawo guda biyu a kawo tarjamar su, domin ya ambace su ya ce majhulai ne.
Na'am.
Idan aka ce rawi majhuli ne, to kana buƙatar ka kawo siran shi. Shi sa nace kila malam bai fahimci da awon ba ya ambaci sunansa ba, wani ya ambaci shi a littafi kaza, duk kawai littafin da ya kawo rututu an ambaci sunan su, Muslim ya girme su. Kuma an ambace shi, hadisin sa ne ma a cikin Muslim. Amma malam yake babu shi, majhuli ne. Abinda malam yake a tabbatar wane ne shi, a Ina aka haife shi, a ina ya rayu, su waye abokanan karatunsa, su waye suka sani suka tabbatar cewa ya rayu da waye da waye. Bari ba shi dalili. Me ake nufi aka ce ana buƙatar, aka ce rawi majhuli ne, ana buƙatar tarjaman shi? Ga abin da wanda daga cikin malamai su yake faɗa. Abin da ake nufi, yake cewa iradun nubzatu an hayatun rawi. In aka ce ana buƙatar tarjama cewa wani a tabbatar da shi, to ana buƙatar takaitaccen tarihin shi rayuwar wannan rawi din, wa zikir sifatihi, sannan da ambaton siffofin shi, wa ba'dhin min mawaqifihi, sannan a faɗi waɗansu wurare mawaƙif, waɗannan irin rawa ya tattaka a rayuwar shi, wa manaqibihi, sannan a faɗi me matsayinsa, shi wane ne, wata daraja yake da ita, wa af'alihi, sannan a faɗi ayyukansa, waɗanne ayyuka ya aikata.
Na'am. Okay.
Duk waɗannan za a faɗe su ne, malam ya ce bi haisu yu'addi hadha kalam, domin wannan bayanin zai haifar da ne almuki anhu, wanda ake magana a kan shi, ake so a san shi dan aka ce majhuli ne, a samu me ila mawqifihi, to a san matsayin shi na kasancewar shi, shin sika ne min al-wisaqati aw da'a, cewa shi wannan mutumin sika ne ko da ifi ne. Wa huwa ma yusamma bi jarh wa ta'dil. Wannan kuma shi ake nufi jarh wa ta'dil, wanda malam ya san wannan ilimi din.
Na'am.
So malam ya ce malam Abdul yayi da'awa wa'annan rayukan guda biyu majhulai ne, babu su. Kuma har yanzu idan Asadu Sunna ya ce shi ba asadu roba ba ne ba, asad ba na faɗa ba ne ba da izgili, ya tabbatar da kawo tarjama wa'annan mutanen da waɗanda ma'anar tarjama a wajen malamai, ba da ma'anar an faɗi sunansa a wannan shafi kaza ba, an faɗi littafin a wannan kaza ba.
A a a ya kuri, ya kuri. Kaga abin da muke gudu kenan. Makola. Malam Sidi. Malam Sidi.
Wannan kenan.
Malam Sidi.
Na'am.
Kaga abin da muke gudun kenan, bai kamata mu taba shaksiyan juna ba. Malam Sadi suna kaga ba za mu bari taba shaksiyan.
A afuwan sarki zaki, a ake zai idan maganar
Eh, ya kuri, ya kuri. Na gode.
Sarki ya yi magana.
ta sauka a ake zai jiddan a yi haƙuri, ba
Eh, ya masa.
Sarki ya yi magana.
na faɗa ba na faɗa da wata niyya ba ne ba.
Na gode, na gode. Ci gaba. Eh eh
Ba na faɗa da a yi
Ya gama.
eh.
haƙuri, asif jiddan, a yi haƙuri, a ake zai kun insha Allah la ya takarrar.
Oh, very, very good. Very good, very good.
A yi haƙuri, insha Allah wannan ba zai faru.
Very, very good.
So wannan har yanzu da awar malam tana nan.
Sarki ya gama.
A bai gama ba malam, bai gama ba.
Malam Musa Yusuf ya zo ya karanta wa mutane littattafai, an faɗi rawi kaza, an faɗi sunan shi a kaza, wani ya faɗe shi, ya rawaito a kaza. Wannan ba shi ne tarjama ba. Ba shi ne tarjama ba. Ka tabbatar da tarjama shi yadda malamai suke tarjama rawun da aka ce majahuli ne shi. Malam ya san me yake nufi.
Na'am.
Wannan kenan. Sai maganar sai da haka har yanzu malam Aljabar bai kuskure domin ba a tabbatar da tarjamar sa ba. Har yanzu wannan da'awar tana nan. Ko Malam Musa da lokaci ya kare karatu ya tabbatar da tarjama da ma'anar tarjama, ba zikirin asma ba a cikin littattafai kamar yadda na faɗa a baya.
A'a, ai sarki in ya gama kakka bar shi ya sauka, ka riƙe mishi.
Matsala ta biyu, Malam Abdul Jabbar ya ce akwai hadisin Umar bin Sa'ad a cikin Bukhari.
Okay, okay, malam.
A cikin Bukhari. Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ya ce ba a zo a tabbatar masa. To zan ya Malam Sarki Zaki, ka ku fahimci magana ta guda biyu zan yi kawai a nan wuce.
Na'am, na'am, na'am. Eh, ya kuri ka tsaya ka kare.
Na farko, hadisin Umar bin Sa'ad a cikin Bukhari, Zahabi, Imam Zahabi a cikin littafinsa Al-Kashif fi ma'rifati man lahu riwaya fi kutub sitta. Shi wannan littafin da za a ambaci sunansa yanzu na Imam Zahabi ne. Me wannan littafin yake kunshe da shi? Wannan littafin Imam Zahabi a cikin muqaddamarsa ya ce iktasartu ala zikri man lahu riwaya fi kutub sitta. Yace na taƙaitu wajen ambaton tarjama da sunayen waɗanda suke da ruwaya a cikin kutubu sitta.
Na'am.
A cikinsu, Imam Zahabi a wani littafin mutum na 4,058 shine Umar bin Sa'ad bin Abi Waqas.
Na'am.
Idan aka ce kutubu sitta su ne Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, Nisa'i da Abu Dawuda. Wa'annan su ne kutubu sitta. Imam Zahabi, kowa ya san wa Imam Zahabi a duniyar sunna.
Na'am.
Shi ne da bakinsa a littafin nan ya faɗi cewa ga littafi ya kawo, zai kawo sunayen waɗanda suke da ruwaya a cikin kutubu sitta. Bukhari yana cikin kutubu sitta.
To da Allah, tun da ka ce al-Imam Zahabi ya kawo, da Allah kai ma karanta mana tarjamarsa.
A cikin mutanen nan mutum na 4,058 shine Umar bin Sa'ad bin Abi Waqas. Kenan Zahabi da kansa ya tabbatar da cewa akwai ruwayar Umar bin Sa'ad a cikin kutubu sitta.
To, eh, eh.
Ko Bukhari yana cikin kutubu Jumla, idan Malam Abdul Jabbar ya ce akwai riwayar Umar bin Sa'ad a cikin Bukhari fil jumla ba bil jumla ba, wannan magana ta Imam Zahabi ta karfafe shi, ta tabbatar da shi. Da haka yanzu idan Malam Abdul Jabbar ƙarya ya an duba Bukhari babu, to ba shine farkon matsalaci ba. Ga Zahabi ya tabbatar ya kawo Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas ko babu riwayar a ciki. Illa Malam Abdul Jabbar
Umar, Tsaya ka ji, tsaya ka ji dan Allah, malam, malam, ya kamata mu ɗauki matsalolin nan ɗaya bayan ɗaya ne. Kan mu zo mu ta yin magana. Tsaya ka ji, tsaya ka ji, kai haƙuri.
Okay, caller, caller, caller.
Kila Ban da wannan ba zai san me ke zuciyarsa ba.
Caller, ya kuri.
Saboda haka sannan kuma
Caller, in kana magana, caller, ya kuri, in kana magana, ka ta jin maganar mu ma ya kuri. Kaga na barka tun kaga adalci. Ka ta jin maganar mu ma ya kuri. Ah, yanzu abin da nake so mu yi ba. Malam wai yana so mu yi magana, mu je kan magana ɗaya bayan ɗaya. In muka je magana da yawa to yanzu ba gane tan na aka dosa, me aka kama. Ka gane ko? Shi yasa ya haƙuri, samu haƙuri. Yanzu mu je maganan nan ɗaya bayan ɗaya. Ya haƙuri, ina gani wannan ya fi bari mu listeners mu fahimce mu amsa. Saboda ku aka zo, saboda ɗan Ashabul Kahfi aka zo, dole ya kamata mu baka hanya kai magana. Sai sa ka samu haƙuri, ka ji caller. Sai sa bismillah, malam, wani magana kake son a yi?
Yanzu malam sarki, abin da ya magana yanzu kaga ya kawo hujja da Alkashi na babban malami al-Imam Az-Zahabi fi ma'rifati man lahu riwayatun fi al-kutub as-sitta. Al-Imam Az-Zahabi ɗalibin, ina so mu tafi da matsalar ɗaya bayan ɗaya don masu saurare su gane inda aka fahimta.
Very good. Na'am.
Al-Imam Az-Zahabi ya kawo tarjamar Sa'ad bin Abi Waqqas. Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas ta 458. Dan Allah, maganar da Imam Zahabi kwata-kwata a tarjamar sa bata wuce layi biyu ba. Ina so ya karanta wa mutane layi biyun da ya faɗa.
To, caller, ya kuri, muna jin ka yanzu.
Abin da ya ce Umar bin Sa'ad bin Abi Waqas an abihi wa anhu ibni Ibrahim wa Qatadata wa Zuhri wa lam yunfiqahu.
Karasa me ya ce? Karasa me ya ce?
Hello?
Ya, caller, wai ka karasa me ya ce?
Shi ne shi abin da ya rubuta Zahabi wannan abin da
Ba nan kaɗai al-Imam Zahabi ya faɗa ba, ƙarasa rubutu karatun da al-Imam Zahabi ya faɗa.
A kai ka ƙarasa kai. Ni ne sai ka karanta abin da ke gaba
To kaga sarki, wannan yana daga cikin ha'inci.
Karasa.
Ya ka ji, ya haƙuri da Allah, malam, barka ji. Wallahi ba daga Iraki kake ba ko daga lahira kake, na fi ƙarfin ka zo ka mun wasa da hankali in harkar karatu ne. Da Imam Zahabi ya kawo wannan sai ya ce hatta alaihi ibn Ma'in. Ibn Ma'in ya kayar da Umar bin Sa'ad liqitalihi al-Husayn, saboda ya kadda yana Husaini. Sai ya ce wa qad qatalahu al-Mukhtar, Mukhtar ya kashe shi ma. Abinda Ibn Zahabi ya kawo. Sannan da kace al-Imam Zahabi ya kawo anan, ai yanzu babban matsalan dama shi yasa ilimi ake son bincike. Tunda Imam Zahabi ya kawo nan ka dogara da maganar shi, to mu koma Bukhari, faɗa min lambar hadisin Umar bin Sa'ad a Bukhari din. Faɗa min lambar da babu.
Wato abin da nake so sarki zaki ku fahimta da masu saurare.
Ka ga dai yanzu na farko wajen karantowa a nan.
Malam ya tabbatar cewa Malam ka tabbatar cewa
Ya ka ji ka haƙuri. Ai na baka dama ka yi magana yanzu.
A cikin
Magana mai tsawo na ba shi dama ya magana. Yanzu abin da nake so ga abin da al-Imam Zahabi ya faɗa. Ya ce
Abin da Az-Zahabi ya faɗa ya kore abin da na faɗa?
Ya kore mana, ai cewa ya hatta alaihi ibn Ma'in liqitalihi al-Husayn, yace wa qad qatalahu al-Mukhtar. Mukhtar as-Saqafi ma kashe shi.
Suna da Allah saurara.
Mu koma yanzu kenan kaga dan al-Imam Zahabi ya faɗa maka ya ce
cewa ba ka so a maka bai kamata kuma kai ma kai wasa
Na'am.
Shi wannan
kai kawai sai ka dogara da sunan
Eh, bari ya kare. Caller, caller, caller. Caller, ya kuri.
Rawun da ka gani a ciki.
Caller, caller.
Duk rawun da ya kawo sunan tarjama a ciki yana da ruwaya a cikin kutubu sitta.
A kutubu sitta da ya faɗa, idan an ce kutubu sitta, ai bai ce maka sahihai ne ba, bai ce maka yana da ruwaya cikin Bukhari da Muslim ba.
Bukhari ba cikin kutubu sitta? Bukhari ba cikin kutubu sitta, Da cikin kutubu sita.
To yanzu mun ji, mu je na farko dai masu saurare sun ji maganar da al-Imam Zahabi ya faɗa ko?
Na'am.
Yanzu sarki, mahallin niza ɗin, tun da ka da maganar Zahabi ya ce akwai, to faɗa mana lambar hadisin Umar bin Sa'ad a cikin Bukhari.
A'a, abin da ke so ka fahimta, malam sarki zaki.
Na'am.
Shi sa na so a
Wannan kaga kenan ya yarda cewa babu.
Domin idan mun gama magana ba
Matsalar da ka samu, idan a kan wajen Zahabi kuskure yayi, ya faɗi magana kai ba tare da ka bincika ba, sai ka yarda cewa akwai. Sarki, dan Allah ina so matsalar nan masu sauraron mu mu bita da ni da shi a hankali a gane me ake so a gane.
To da Allah ka saurara, malam sarki zaki.
Na'am.
Ke ya saurare ni in gama magana ta, sannan sai ya ta'alikin sa. In dai so ke mutane su fahimta, to a saurare ni in gama magana ta tukunna.
Ai bai kamata in baka ka tara maganganu sai sun yi yawa ba. Ya kamata ka ɗauko nukutotsin ɗaya bayan ɗaya ne.
To ai kuma in dai ban kai
Ka faɗa, in ka gama in baka amsa. Ka lura?
Kola, kola, muna tare da kai, ya haƙuri. Bismillah.
Idan abin da na sauka ba, ta yaya mutane su fahimta?
Eh, bismillah, muna tare da kai. Bismillah, muna tare da kai. Bismillah.
Sarki zaki da masu sauraro. Malam Abdul Jabbar cewa yayi Umar bin Sa'ad kasance shi na ga ciwon suka shi Imam Hussein cikin wanda ya jagoranta, yace yana da ruwaya a cikin Bukhari. A cikin mukaddama ji ba yace kila Malam Abdul Jabbar ya yi kuskuren tuntuɓan baki ne. Kowa ya san ɗan adam ajizi ne, wanda shi ke tabbatar cewa shi insan ne. So in ya yi tuntuɓan baki ya ce a cikin Bukhari bai faɗi littafin da ruwaya take daidai ba, wannan ba matsala bane ba. To ba za ka yi
Kaga ya yarda cewa yanzu tuntuɓan baki
tunda ya ce a cikin Bukhari, dole sai an kawo a cikin Bukhari.
Wato wurin Malam Jabbar ya yi tuntuɓen baki.
Ga malamin da kai da shi, Imam Zahabi ya zo ya rubuta littafi. Ya rubuta littafi.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Sarki zaki, ana sauraro na?
Ana sauraron ka sosai, bismillah.
Imam Zahabi sai ya zo sai ya rubuta littafi. Da ya zo ya rubuta littafi, sai ce shi wannan littafin ga sunan da ya sa mishi. Zai kawo tarjumar mutanen da suke da ruwaya a cikin kutubu sitta. Sai muka ga mutum na 458 a cikin su shine wannan Umar bin Sa'ad din. Wannan ba Abu ne yake faɗa.
Okay, Malam Sidi, ci gaba.
Umar bin Sa'ad ya kawo sunansa.
Sarki zaki, Yaron zai ya sauka, zan ɗan yi wata magana na minti 1.
Ya kawo tarjumar sa.
Ba dama, ba dama, bari ya ka. Okay, Sheikh Abdul Fatah ya shigo. To bismillah, Malam Sidi, ci gaba.
Sauka shine maganan, zan mai magana minti 1 ne kawai ni in sauka.
To ba to shikenan, Malam Sidi, zaka kai haƙuri ka bar Malam Abdul Fatah ya magana shi shigo ciki ko.
Wannan za ku raba masu sauraro hankali, ni na fara ban kai ba.
A to shikenan, Malam Abdul Fatah ya kamata bai kare ba, bai kare ba.
Sai kawai wani abu zan haska kawai in sauka. Minti 1.
Eh, ban son mu aje Malam Sidi ne ma, na son Malam Sidi ya kare. Amma Malam Abdul Fatah, bismillah, bismillah Sheikh, bismillah.
Yawa, bismillah rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sarki, ina yi maka barka, ina yi wa Malam Yusuf Asad suna da shi ne kira barka. A nukular da nake so in mai maganar da suke yi, maganar da Imam Zahabi ya kawo cikin littafinsa shi wannan alkashi na cewa zai kawo riwayoyin waɗanda suke da riwaya, zai kawo tarjama waɗanda suke da riwaya a cikin kutubu sitta. Sai ya ce ai gashi Bukhari yana cikin kutubu sitta, kuma al-Imam Zahabi ya kawo tarjama wannan mutumin. Dan haka wannan magana ta ƙarfafa Malam Abdul Jabbar. Dan uwa, ina so da Allah ya ƙoƙari ya ɗan ƙara komawa ya karanta abu daidai, ba haka ake fahimtar nasi ba. Abinda al-Imam Zahabi yake nufi, wanda yake da ruwayo, wanda suke da ruwayo cikin kutubu sita, ba wai yana nufin kowa sai riwayarsa ya zo cikin kutubu sita ba. Waɗannan mutanen da ya kawo duka ruwayoyin su sai sun zo a littattafai shidan nan, ba haka yake nufi ba. Zaka iya samun riwayarsa cikin Tirmidhi babu a Bukhari, zaka iya samun riwayarsa cikin Sunan Abi Dawud babu shi a Muslim, zaka iya samu a Muslim babu a Bukhari. Amma misali ka kaddara sai ka samu riwayarsa cikin Muslim baka samu a Bukhari ba, still dai ka samu riwayarsa cikin kutubu sita amma baya cikin Bukhari. Shine maganar Imam Zahabi. Ba wai yana nufin in ya ce kutubu sita sai ka gani a Bukhari, Muslim, Ibn Majah, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, ba haka yake nufi ba. Yana nufin zaka sami riwayarsa cikin ɗaya daga cikin kutubu sittan nan, ko kuma fiye da ɗaya ko fiye da biyu zaka iya samu, amma ba yana nufin sai ka same shi gaba ɗaya ba. Da haka magana shi wannan mutum.
Ya kashe al-Imam Husaini da ake maganar sa, wanda babu shi a cikin Bukharin nan. Ya sani babu shi a cikin Bukhari, ko da an same shi a cikin waɗancan littattafan, maganar Imam Zahabi daidai ne, waɗancan littattafan suna cikin kutubu sita, amma dai babu shi a Bukhari. Kuma muhallin zaɓin da ake ta jayayya abu ɗaya ne ba. Akwai shi a Bukhari ko babu? Abu Jabbar ya ce akwai shi a Bukhari, kuma shi Abu Jabbar da ya zo istishhadi bai ce ya kwafo maganan nan daga al-Imam Zahabi ba, ballantana kai ta karfafe shi da al-Imam Zahabi. Shi bai ce daga al-Imam Zahabi ya kwafo ba, kawai shi yayi magana dai da bakinsa, ya ce kawai ya wannan mutumin akwai shi a cikin Bukhari, kuma aka zo aka duba babu. To muhallin nizayin ƙwaya ɗaya ne, ba kawai za a tsaya yi ta jayayya ba. Akwai shi a Bukhari, eh, gashi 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 gashi. Babu shi a Bukhari, eh, babu shi, shikenan. Amma Imamu Zahabi da ya ce yana cikin kutubu sita, zai iya kasancewa yana cikin ɗaya daga cikin kutubu sita ko biyu daga ciki, amma baya cikin Bukhari. Kuma in kace ya zo a cikin littattafan kutubu sita, eh, ya zo a kutubu sita wasu daga cikin su. Shine magana Imamu Zahabi. Kar a samu kalbi, sai sa abin da kawai ni na shigo na yi ƙarin haske a kai kenan. Shi malam ɗan uwa da Allah ya zama ɗalibi mai insafi, kar ya dinga ƙoƙarin sai an yi jayayya akan abin da tun da dai Abdul Jabbar ya ce akwai, an duba babu. Ta ba matsala ba ne, Abdul Jabbar baya kuskure ne, yayi kuskure, a shige gurin sai kuma a kama wata nukuda, kar a yi ta jayayya akan abu ɗaya. Ni shi wannan dai abin da nake na ba da gudunmawa.
Masha Allah, Wallahi mun gode, gudunmuwan yayi kyau sosai, mun gode sosai Sheikh Malam Abubakar wa rahmatullah, mun gode. To Malam Sidi, a ci gaba. Jama'a ku yi haƙuri, call in ya shigo, direct call dole kusan wanda ke kan WhatsApp na shi ya ji. Yasa Malam Sidi, don Allah ci gaba. Kai don Allah jama'a kowa kira kan WhatsApp. Malam Sidi.
Wato sarki zaki.
Na'am.
Yawa sarki zaki nake.
Jama'a na ga wasu jama'a na zanawa, ya kuri Malam Sidi, ya kuri na zuwa. Na ga wasu na zanawa kamar mun ajiye Malam Sidi muka ɗauki Malam Abdul Fatai. Kun ga kuna yin abin da Allah zai kama ku. Mun waste time mu ɗauki lokacin mu zo mu ajiye nan, kuna batu wai ba adalci. Ga Malam Sidi kalla. Malam Sidi, saboda Allah da Nabi na ajiye ka, na kasa kolin ka.
Na.
To, ya jama'a kuke da cika kuke end in the conclusion kenan. Ya ku yi makan ku adalci ku masu kallon mu. Ga Malam Sidi ban ajiye shi ba. Ko Malam Abdul Fatah ya shigo ciki. Sai sa jama'a ku daina yin wayannan ababen rashin gaskiyan ku da in ai wani abu sai ku ce "Ah, ba yi adalci ba, yi adalci ba." Duk wanda ya zana ba adalci ba, wallahi daga yanzu kowane zan block ɗinka ne. Ka je wani wuri ka je ka duba. In ba ku in ba mu ba mu mai da hankali mu ji abin da ake faɗa. Mu muna son ganewa ne, ba irin rikici rigima da gaddama da ina bayan wannan malami, ina bayan wannan malami, ba shi muke yi ba. Muna son mu fahimta ne. Sai yasa ku daina irin wayannan zane-zanen ku na banza. Bismillah malam Sidi, ci gaba, ya haƙuri.
Yawa sarki zaki, nake cewa shi kanshi wannan mai ta'alikin da ya shigo, kila da an bar ni na mutu kafin abin ni duk da wannan magana ma shi ma da bai yi ta ba. Kusan ra'ayin domin in ban gama faɗa abin nake so ba za a fahimce ni ba. Inda ya saurari maganganu na bayani kana na ce akwai ihtimalin cewa Malam Abdul kuskure yayi, tuntuɓan baki harshe yayi, wanda kowa ya san zai iya faruwa. Yana so ya ce Nisa'i ya ce Bukari, zai iya yiwuwa, domin wannan mutumin yana da ruwaya a cikin Nasa'i, Nasa'i kuma yana cikin mutum ya sitta, kuma ga shi mun samu tabbaci daga shi alkashi, shi Imamu Zahabi, cewa yana da ruwayoyi a cikin kutubun sitta. Kila Malam Abdul Jabbar, in na kyautata mishi zato, yana so ya faɗi sunan littafin ne sai ya ce Bukari. Kowa ya san wannan dogon muhadaran awa 2 awa 3 a samu tuntuɓan harshe. So wannan bai zama to dalili ba dan ya ce yana so ya faɗi sunan wani littafi ba Bukari ba, ya ce Bukari a riƙe Bukari ba. Tabbas babu ruwayar Umar bin Sa'ad a cikin Bukari, amma nan bai kore har yanzu cewa in an samu ruwayar Umar bin Sa'ad a cikin kutubun sita sai dai take da an same ta a cikin Bukari, domin darajar su ɗaya, matsayin su ɗaya, dukkanin su ingantattu ne, dukkanin su babu ƙarya a ciki, dukkanin su sun halatta a aiki da su. Shi sama da musu kutubun sita, duk da Bukari yana marhala ta farko. Dan ba a samu ruwayar shi a cikin Bukari ba, an same ta a ɗaya daga cikin wa'ancin sauran guda biyu ɗin. Nassin maganar dai tana nan, abin da a zo yake so ya tabbatar har yanzu yana nan kenan, cewa dan me za ka iya waye wannan la'anan nan hatta Ibn Taymiyyah ya yi magana akan shi.
Wace Wane ne la'anan ne? Wane ne la'anan ne?
Wannan nake so in tabbatar. To akwai ihtimali a jabar yana na a raye, kila in na kyauta mishi zanto zato na ce kila tuntuɓar harshe ne, kuma zai iya yiwuwa.
Na'am.
Zai iya yiwuwa kowa ne zai iya faruwa da wannan.
Yanzu dai alhamdulillah sarki ba dai ya tabbatar da cewa babu a Bukhari ba.
Yana so ya ce Nisa'i ko Tirmidhi ko Ibn Majah ko Abu Dawud ya ce Bukhari. Wannan ba matsala ba ne ba.
Malam Sidi.
Yanzu ba dai Ya tabbatar da cewa babu a Bukhari ba.
Malam Sidi. Malam Sidi, ya kuri, Malam Sidi suna wajen shigo.
Sa'ad ba shi da ruwaya a cikin sauran littafan da suke daraja da matsayi irin na Bukhari.
Yanzu ba dai ya tabbatar da cewa babu a Bukhari ba.
Malam Sidi. Na'am. Eh, wasu tubin harshe ne wai kan da
Yawa, to ya bari ran da shi ya fito ya ce tuntuɓar harshe ya yi, ya yi kuskure ne. Kuma ai cewa irin waɗannan yana da riwayoyi wajen guda 30. Malam Sidi.
Bai kamata ya riƙa yanke ni ba da Allah, in ne na kusa sauka, in na gama sai ta ke shi yana da fili sai ya gama
A'a, in ka gama ba za ka sauka ba, za ka tsaya ne ai.
So, eh, in ka gama za ka tsaya.
Yanzu ya kamata in je in yi sallah ne, amma zan jira.
Wannan harshe ne, kuma shi malami ne.
Na'am.
Ko malamin ma na salaf ana son kyautata zato.
Na'am.
Idan mu kyautata wa Malam Abdul Jabbar zato, to ya kamata mu kyautata mishi zato, ba mu ce lalle sai mun tabbatar da ƙaryarsa ba.
Na'am.
Wannan bai zama to ƙarya matuƙar an samu ruwaya a cikin
Kaji yanzu wai sarki wai a kyautata masa zato.
Dan adam
Ai wallahi bari in faɗa maka sunnar Allah a doron ƙasa ba za ta ɗauka ma.
A cikin Bukhari.
Kai baka kyautata mu wasu zato ba, kace a kyautata ma zato.
Amma shin wannan mutumin yana da ruwaya a cikin sauran littattafan da matsayinsu ɗaya, hadis ɗaya da Bukhari, ko ba shi da ita?
Wallahi wannan inda matsala ce akan matsalar riwaya wajen fasikancin mutum ana karɓa ko ba karɓa, da babin sa ne da mun tattauna da kai.
Kuma kyautata mishi zato, kuma shine abin da Qur'ani da hadisai suka koyar da mu, kyautata zato. In har akwai tawili kyakkyawa, mu yi kyakkyawan. Zancen cewa sai mun tabbatar da ƙarya ke, wannan ba daidai ba ne ba. Ko ba magana ba ce ta ilimi. Ka ce sai ka riƙe magana da mutum, za ta iya yiwa akwai wannan ihtimalin. Mahama kana za a fi akwai wannan ihtimalin cewa kuskure in an kyautata mishi zato. Yau da ake an duba cikin kutubu sitta gaba ɗaya wannan mutum ba shi da ruwaya. To sai a cewa kutubu littafin ma da suke mu'tabarai ba shi da wannan ruwaya.
O, wato ruwayan da Malam Abdul Jabbar ya bayar akwai shi.
Da magana ta biyu wanda yake cewa ya je suna littafai kaza.
Malam Sidi, kwata da hankalinka.
Na'am.
Ya haƙuri, wato ruwayar da Malam Abdul Jabbar ya bayar akwai shi, amma reference da ya bayar, number ɗin da ya bayar shine tuntuɓen harshe.
Yau Aka samu tuntuɓar harshe.
Na'am.
Wannan shine kyakkyawan zaton da nake mishi.
Na'am.
Eh, amma wannan mutumin wanda malamai suka tabbatar la'ananne ne, suka tabbatar ya kashe Husaini.
Wace nan?
Suka tabbatar ya kashe kan manzon Allah dan Fatima Zahra, yana da ruwaya a cikin kutubu sitta. Amma a wajen kama sunan littafin cikin kutubu sitta aka samu wannan tuntuɓar harshe na Malam Abdul Jabbar. Su ne zaman to dalilin da za a ce za a riƙe wuya a ce wasu asali a cikin Bukhari, wannan ba dalili ba ne ba.
Wato daidai ne.
Da Malam Jabbar ya kore har yanzu ba a tabbatar da su ba, babu su. Majahulai ne. Idan kuma akwai su, a kawo tarjamar su, tarjama ta malaman ilimi, ba tarjama irin wanda Malam Musa
Yanzu sarki ya gama.
To, yanzu wai ka gama, wai ka gama malam, ka gama. Wai ka gama.
Eh, na gama.
To, bismillah.
Na gama.
Da Allah bari tambaye ka, Siyaru a Alamin Nubala na al-Imam Az-Zahabi littafi ne na tarjama ko ba tarjama ba ne?
Malam Junaidu zai.
Littafi ne tarjama.
Eh.
Yawwa, ka yadda cewa Siyaru a Alamin Nubala littafi ne na tarjamar ruwatu?
Na yadda.
Ka yadda?
Wai ya yarda.
To tun da ya yadda, ya koma cikin Siyaru a Alamin Nubala a mujallaji na 5 a shafi na 100 daidai, tarjama ta 143, zai ga Abu Yunus Dausi Sulaim bin Jubair maula Abi Huraira, ismuhu Sulaim bin Jubair, haddasa an maulahu wa Abi Usair al-Sa'idi wa Abi Sa'id al-Khudri wa anhu Amr bin al-Harith wa Haywata bin Shuraim wa Layth wa ibn Lahi'a wa wasaqahu an-Nasa'i wa kana waliduhu mukatiban. In ka yadda cewa Siyar a Alamin Nubala littafi ne na tarjama, kenan kaga al-Imam az-Zahabi yayi tarjaman Abu Yunus ad-Dausi. Ɗaya kenan. To kuma ka ce majahuli ne, ba a san shi ba. Idan ba a san shi ba, ya aka al-Imam az-Zahabi yayi tarjama shi? Ɗaya kenan. Na biyu, maganar jahala da ka zo kana magana jahalatar rawi, da Allah malam Nasidi, jahalan nan ta kasu gida nawa? Ba da za ka yi ba, amsa za ka bani. Jahalan nan
Ya tambaya ya tambaya question ne kawai da ba da amsa.
A Malam Musa, ba na zo ba ne dan kai min tambaya a nan. Ya kamata mu saurara sarki za ka
A'a, ai nan fage ne na daga ka zo.
Ko ba gaskiya ba?
Tunda ka fagen daga ne.
Ni ba na zo ba ne yanzu a muƙabilin ka tutse na gaba kamar wani ɗan firamare kai min tambaya ba.
Kofa aka buɗe, ka yi magana ka ce ita mai faɗa mai amsa ya zo, kuma na bayar ka yi magana.
Shi ne na ce maka ai yanzu tun da ka yarda cewa Siyar A'lamin Nubala littafi ne na tarjama ko?
abubuwan da na yi magana Ni alaƙar shi da wannan magana da Ya kamata ka bari ka yi magana
Hatta shekarar da Abu Yunus Dausi ya rasu, sai da ya faɗa ya ce wa tuwfiya Abu Yunus Dausi sanata 123 wa mi'a.
Kola ya kuma
Ga shekarar da ya rasu. Kaga maganan ba a san shi ba, bata taso ba, tun da ka yarda Siyar A'lamin Nubala littafi ne na tarjama. To yadda ya kawo tarjaman Abu Yunus Dausi, Abubakar bin Umar Salim shi ma ya kawo tarjamar sa a ciki Siyar A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi din. Kaga wannan magana cewa ba a sani ba bata taso ba. Maganan jahala da ka zo kai kace ni ne ban gane ba, shine na tambaye ka nake jahalan nan ta kasu gida nawa a wajen malaman hadisi?
Malam Musa Yusuf, kada kan manta kana da shi an ba kana magana da ɗan sunna bane ba. Ka san ko mun saba da cewa waɗannan abubuwa kai ka sani.
Inda a littattafan sunna Ba magana ba ce kai reference da littattafan shi a yanzu. A wajen malaman sunna.
Malam Nasiri, wai kai ka ce mai bai sani ba. Malam Sidi, wai ka ce bai sani ba, sai to tun da ka ce bai sani ba.
Ba shi ya ce ba sani ba.
To wai guda nawa ne? Wai tun da kai ka ce shi bai sani ba, to guda nawa ne?
Ya, sarki zaki.
Na'am.
Kana sauraron?
Muna sauraron ka.
Magana ne kuna yin recording ɗinka.
Ah, recording kan Facebook take.
Sai magana akan cewa Idan aka kira ni na ce kila Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah magana da na faɗa. Na ce kila Malam Yusuf Asadus Sunnah ce in aka ce rawin majhuli ne, me ake nufi? Ka san wannan
To shi ne na tambaye ka na ce maka yanzu jahalar ta kasu gida nawa? Kuma wannan maganganun da kai ka zo kana yi, kai fa kace aran bakin Abdul Jabbar kana ci masa albasa. Ba shi ya faɗa ba. Cewa inda wanda ya san shi yayi bayani. Kuma na tambaye ka na ce maka Siyar A'lamin Nubala littafi ne na tarjama ko ba littafin tarjama ba ne? Kace littafin tarjama ne.
Ake so a kawo a tarjamar rawin da aka ce majhuli ne. Shi ta ga Malam Musa Yusuf Suna wannan mutum majhuli ne.
Majhuli ne.
Cikin littafin
Yanzu sarki sai da na tambaye shi fa na ce maka Siyar A'lamin Nubala littafin tarjama ne ko ba littafin tarjama ba ne? Yace na tarjama ne. Sai na ce to ya kawo rawun nan a ciki.
Amma muna zuwa. Amma muna zuwa.
Muna nawa ne suka Zahabi ya ɓoye tarjamar su ta hakika? Bai kawo su kawai sai ambaci sunan wani dan wani dan wani dan wani shikenan. Wannan ba dalili ba ne don ya zo a cikin tarjamar sirrin ta da ya
Amma kola, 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 ka san
abin da Ajiba yake so kawo tarjamar sa. Za a yi ba tarjama ya kawo ba.
Amma kola, ka gane, wallahi jama'a ku gane.
Tarjamar sa nake so, aka haife shi, ina ne garin su, wace ce mahaifiyarsa, waye mahaifinsa, su waye abokan karatunsa.
To tunda wannan kake nema, kana so ka san wace ce mahaifiyarsa, a ina aka haife shi? Sarki.
Na'am, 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 kola.
Idan wannan yake nema wace ce mahaifiyarsa, a ina aka haife shi?
Kola, ka ga abin da yasa na baka lokaci saboda ka gane mu yi adalci, saboda kaga kai kana supporter Malam Abdul Jabbar, ka gane, dole ya kamata mu ba ka san na baka lokaci kusan kaman wurin almost more than 20 minutes, kaman wurin 30 minutes zamu je na baka lokaci. Amma ka gane, ya haƙuri mu yi abin da zamu gane. Yanzu kai ka tambayi malam question, malam kuma dole ya kamata ya amsa maka. Sannan kai kuma in malam ya tambaye question, dole kai kuma ya kamata ka amsa masa saboda mu mu gane. Amma yau mu ce a wa ban zo domin ka tambaye ni questions ba, na zo ne in gaya maka, kaga abin zai zama kamar wani abin jayayya.
Menene tambayar sa? Menene tambayar sa? Menene tambayar sa?
Very good.
Tambayar da nake maka nace jahalan nan a wajen malamai da kace ban sani ba na hadisi ta kasu gida nawa?
Ni ban ce ba, inda nake baka san jahala ba. Ba inda na faɗi wannan a cikin magana ta, ban faɗa ba.
To wai bai faɗa ba.
Baka sani ba?
Wai bai faɗa ba.
To shi kenan, masu saurare za su yi hukunci ya faɗa ko bai faɗa ba.
Malaman hadisi ba.
Ka lura?
Akwai kuma
Yanzu sarki
Ni ba haka na faɗa ba.
Cikin haƙuri da Allah, haƙuri.
Ina nan da ya kamata abin da na faɗa.
Eh, wai bai faɗa ba.
Ba haka na faɗa ba.
Bai faɗa ba?
Eh, wai bai faɗa ba. Wai bai faɗa ba.
Ban faɗa ba, ba haka nake ba. Ka juya magana ne. Ka juya magana ne, ba haka na faɗa ba.
To Yanzu kola.
Yanzu sarki ya ce in ana maganar tarjama, ana maganar cewa ina aka haifi mutum.
Yanzu kola bari
Yanzu mu ɗauki wannan rawun Abubakar bin Salim bin Abdullahi al-Umari. A cikin littafin At-Tabaqatul Kubra da ya tashi sai ya ce Abubakar bin Salim bin Abdullahi, kaga an faɗi ɗan Salim ɗan Abdullahi, shi kuma Abdullahi ɗan Umar ɗan Khattab bin Rufai. Sai aka ce wa ummuhu Ummul Hakim bintu Yazid bin Abd Qais, fa walada Abubakar bin Salim Saliman wa Hushayba wa ummuhuma Durayha bint Mujabbar bin Abdurrahman bin Umar. Yanzu haka ya kawo ni wannan littafin tarjamarsa, ya faɗi ga sunansa, ga wanda yake da alaƙa da su, ɗan uwansa da komai. Me kake so a faɗa masa bayan wannan?
To saurari da Allah, yanzu Malam Musa, a wannan na cikin da ka kawo na tabakat, dan Allah dan Annabi ina tambayar ka, in ka cire wannan na tabakat na wannan magana da ka cikin ta tabakat, wannan salsalar da ka kawo ta shi Sulai, idan ka cire Umar bin Al-Khattab, za ka iya kamo waɗancan da an san su da aka faɗe su aka yanka su? Wane ne ya san su?
Aka yi ne.
Amma ai Umar
Ma yake ta sa faɗa wace ce ita?
Umar bin Khattab shi an san shi ko?
In ka cire Umar bin Al-Khattab,
Kace me?
Wai yanzu ka cire Umar bin Khattab, sauran duka naka san su, waye san su?
Ina aka san su, waye san su?
To Yanzu sarki, dan an san ka ya zama lazim yanzu yadda ka shahara a duniya dole sai kowa ya san mahaifiyarka.
Shi ɗin wannan da aka ce ɗansa ne, shin akwai shi ko ba
Da Allah.
Eh, amma kola anan.
Ka tabbatar shin ma akwai shi tukunna kafin ya zama ɗansa?
Ai kola.
Ya ga ce wannan mahaifiyar wance ce, ya kamata a tabbatar shi ita ɗin akwai ta ma tukunna kafin ya zama ɗansa?
Maganar ka gaskiya ne, amma ai za ya samu sharifai jikokin ake sa jikokin annabi yanzu haka ai ba san su ba, amma an san annabi ko?
Eh, an san annabi.
Eh to.
Amma wannan in ana so a tabbatar da nasaba shine sai an bi diddigi shin wannan da gaskiya ya haɗu da annabi ɗin?
Eh to, amma kola maganar ka gaskiya ne, abin da ke a duba ya haɗu da annabi.
Wannan aka sa shi haka sai Wannan shine babana har ya kai kan Imam Al-Hasan ko Imam Hussein, shi ne ya zama sharifi, ba haka bane ba.
Ba.
Sai an bi su ɗaya bayan ɗaya. Sai an bi su ɗaya bayan ɗaya. Wannan baban nasu da gaske sharifi ne, wani shi ya Shin wannan ɗin da ya
jikan annabi ne. Amma ba mu san wace nasaba ba sai ta tabbatar da cewa Zakzaky jikan annabi ne, kuma kuka yarda.
Amma na ce ni ne Musa ɗan Ibrahim.
Yanzu sarki, abin da nake so ka gane, mu dawo amsar da tambayar da
Wannan da mai nake
Okay, kola, ah, kola, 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 kola. Ya kuri, ya kuri, kai na mana ciwo. Kola, ya kuri saboda Allah, ka san mu ƙoƙari mun barka ka jima kan layi, bari mu ajiye ka mu ɗauko wasu kuma. Ka gane kola? Kaga mu yi maka adalci sosai kola. Ka gani ko?
To kafin ya sauka da Allah, ba ni minti ɗan yi kulasa. Ba ni minti ɗan yi kulasa.
To, na ji, na baka. Na baka.
Yawwa, na farko masu saurare su fahimta, wa'annan marawaitan guda biyu da Malam Abdul Jabbar ya kore su, babu su, har yanzu suna nan babu su. Kuma Malam Musa kafin ya tashi ko gobe ko jibi ya zo ya kawo tarjama su da wannan ma'anar tarjama da na faɗa, ba ya kawo sunayen su wani ya faɗe su wani ya faɗe su ba.
Wallahi kana ma maganar tarjama baka san ma me yake ce ma tarjama ba.
To shi kenan, mun gode.
Maganar hadisin Umar bin Sa'ad da ke
To kafin ya sauka ni kuma sarki minti ɗaya.
Ah, sosai malam.
Dan Allah ya faɗa min cewa jahalan nan ta kasu nau'i nawa a gurin malamai kafin ya sauka.
Da haka wannan akwai ruwan a cikin kutubu sita.